Shekaru naku, matasa majiya ƙarfi, duk wani abu da ake buƙata na alkhairi kuna da dama ku yi shi. Kar ku ba da wannan dama, ni'ima da Allah ya muku na shekaru, na ƙuruciya, na ƙarfi, ƙarfin basira, ku salwantar da shi kan abin da zai cutar da rayuwar duniyarku, ya cutar da rayuwar lahirarku. Zinace-zinace, harkar maɗigo, mace ta bi 'yar uwarta mace, harkar luwaɗi, namiji ya bi ɗan uwansa namiji, ba abin da zai afkar da rayuwarku in ba cikin musiba ba. Harkar zina, harkar luwaɗi, harkar maɗigo, ba abin da zai haifar ma rayuwarku idan ba sharri da cire albarkar rayuwa ba. Harkar zinace-zinace, harka na alfasha yana cire albarkar basira, yana cire albarkar rayuwa, yakan sa mutum ya gamu da matsaloli da fitintunu tun a nan rayuwar duniya kafin haɗuwarsa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ku tsaya ku zan mutane nagartattu wadda yau ɗinku za ta zama alkhairi gare ku, yau ɗinku zai zama alkhairi ga addininku, yau ɗinku zai zama alkhairi ga iyayenku, yau ɗinku zai zama alkhairi wa ƙasarku da kuma al'ummarku. Kar ku zama wakilai na ciyar da addininku baya, kar ku zama wakilai na ciyar da ƙasarku baya, kar ku zama wakilai na ciyar da al'ummarku baya. Kar ku miƙa hannayenku cikin duk abin da zai zama sharri ga rayuwarku da rayuwar al'ummarku. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe addini da kyau, ku riƙe addini da kyau, ku riƙe addini da kyau. Ku kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala da bauta, ku kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala da bauta. Kaɗaita Allah da bauta shine manufar da ta sa aka halicce ku, shine manufa da ta sa Allah ya ajiye ku a bayan ƙasa. Ku yi karatunku na boko a cikin mutunci da tsafta. Ya mace, baki da wani abu bayan addininki da zaki kiyaye kamar ki kiyaye mutuncinki. Ki tsare mutuncinki, ki tsare mutuncinki, ki tsare mutuncinki. Kar ki samu kanki daga cikin mata waɗanda ba su san ƙimar kansu ba, suke ba da kansu da mutuncinsu domin wata buƙatar rayuwar duniya. Ki zan mai mutunci, ki zan mai kima. Yau ke 'yar wani ne, gobe za ki zama matar wani, jibi za ki zama uwar wani. Ki zama uwa ta gari ma 'ya'yanki, ki zama uwa da 'ya'yanki za su yi alfahari da ke cewa wacce ita ce mamarsu. Kar ki zan ballagaza wadda bata san kimar kanta ba, bata san kimar addininta ba, wadda bata san kimar iyayenta ba, wadda bata san kimar 'ya'yanta ba. Ku ji tsoron Allah, ku yi rayuwa, rayuwa na mutunci, ku yi rayuwa, rayuwa na alkhairi, ku yi rayuwa, rayuwa na addini. Wannan karatunku na boko, idan kun riƙe addini, zai zama ribar kafa gare ku a duniyarku da lahirarku. Ku yi ƙoƙari ku tsaya tsayuwan daka wajen tafiya ta alkhairi, wajen tunani na alkhairi, wajen aiwatar da alkhairi. Kamar yadda aka sanar da ni, waɗannan su ne iya kalmomin da za mu ambata a wannan farfajiya saboda yadda wajen yake. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za a sanar da inda za a gabatar da darasi na gobe, wadda zai zan insha Allah mun samu dama mun yi cikakken bayani. Ina roƙon 'yan uwa, ina roƙon 'yan uwa, kun gani ma yadda aka shigo da ni wannan wajen da ƙyar. Ina roƙon 'yan uwa, don Allah a samu natsuwa, don Allah a samu natsuwa. Kar wannan cunkoso ya zama sanadiyar cutuwan wani, kar wannan cunkoso ya zama sanadiyar cutuwan wani ko cutuwar wata. Don Allah a samu natsuwa, a fita a hankali, a fita a cikin natsuwa. Don Allah.